Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 15 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim da ke karanto muku. Washe gari wajen 10 safiya sai ga Umma Sahura, mijinta ya yi mata rakiya. Ko da suka samu babba da wannan maganar, kicin kicin ya da ransa har da cewa Umma Sahura dan bata san ciwon haihuwa bane, shi yasa take fata Nafisa ta zauna a gida salon ta ja musu wani mummunar masifar. Abin da ya babu daɗin ji haka Umma Sahura ta ba Nafisa haƙuri, sannan ta koma gida. Rai babu daɗi. Kwanci tashi yau aka kawo kayan lefen Nafisa a akwati, wanda sai da Walida ta zo sannan ta tararrashin tare ta samu ta shiru. A nan Walida ta kwana, sannan washe gari ta nufi gida saboda bikin sati 3 aka saka kafin nan za ta kuma dawowa. Kullum da fa bata da aiki sai kuka, ko abinci da kyar take ci. Ga kuma wani ikon Allah, tunda ta da gida cikin ta ya soma girma kamar ana hura shi. Kusan kullum tana ɗaki jikinta sanye da hijabi. Wannan dalilin ya saka san babu wanda ya kula. Yau ta kama Asabar, Umma Sahura ta zo tun safe da nufin kwana saboda bikin Nafisa da Abu da ya kawo kai. Yau saura kwana 5. Ita ma Walida gobe za ta shigo garin tunda Nafisa biki ya taho. Tunda ta zo yau take kuka, ga bikinta ya zo amma babu dangin mahaifiyarta ko ɗaya, wanda idan inda akwai su da ba za su bari a yi mata wannan auren ba. Umma Sahura kaɗai ke rarrashin ta, ita kuma an fi ƙarfinta, ba za ta iya ita kaɗai ba. Yanzu ma take kanta tana tashin ta ta miƙe ta wanka, saboda yadda take jin jikinta ya saka ta miƙe ta bar ɗakin ta na fitan tsakar gida, kuma yafi babu a jikinta. Rigar jikinta mai santsi ce wadda ta baiwa ɗan cikin nata ya bayyana a fili. Ta fito daga wanka tana ƙoƙarin shiga ɗaki, matar babba mai suna Safiya ta ja hannunta cike da isgilanci. Munafukar Allah, yau da sai mun ganki, sai mun ganki, tunda aka yi magana auren kike zaman ɗaka baki a fita ko ina. Munafukar Allah, tana faɗa ta kuma ja hannunta zuwa wajen cikin sauran matan kawunan nata. Tara Barira ta miƙe. Yau ni Yasmin nake kallo ne a nan. Ta magana tana kaiwa cikin da ke jikin Nafisa duka kaɗan, wanda ya sa Nafisa sakin ƙara. Ta sauka ƙasa tana rintse idanuwanta. Babu Safiya ce ita ta tayar da ita, nan fa matan gida suka wushewa. Yau me za su gani? Cikin buɗe Harira ta ce, ikon Allah, ai wannan ko makaho ya san ciki gare ta, bare mu da muka gajiya muka ga yau. Ai kuwa kafin wani lokaci tuni sun zagaye ta. Nan da nan magana ta baza gidan, ai kuwa abinka da gidan yawa, nan kowane ɓangare suka yi tuyowa kanta, masu murna na yi, masu jaje na yi. Kafin wani lokaci magana ta je kunnen kaka. Sosai Nafisa ta shiga tashin hankali, ya ta hawayenta sai da ya kafe. San bata kawo ciki gare ta ba sai yanzu da wannan masifar ta fada mata, yasa ta tuna rabon ta fa da ganin jini yau wata 4. Kuka Babu Rabu ta wui tana cewa da za a cuce ta a kaka ba wa ɗanta jaraba. Wannan lamari ya firgita kowa, amma Umma Sahura ta fi kowa shiga tashin hankali. Saboda wasu ma cewa suka yi saboda bata san ciwon ɗa ba yasa ta ɗauki na hutu ta tura ta karuwanci. Wannan lamari ba a bar shi a nan ba, har sai da aka dangana da asibiti, nan likita ya ba da shaidar cikin da ke jikin Nafisa cikin ƙoshin lafiya har na wata 4. Bayan sun da gida, kaka har da su ma tana gunjin kuka. Shi ma Abu haka ya zo ya gama tijararsa ya bar gidan. Al'amarin da ya sa su babba suka yi mutum akan a barar da cikin. Wannan lamari ya saka Nafisa ta dago idanuwanta da suka yi jajir ta dube su. Kawo, ku yi haƙuri ku bar ni na ji da wannan kaddarar da ta same ni, amma ba na jin zan iya zub da cikin jikina wanda kaddara ta samar da shi, gwara na bar muku gidanku. Tana faɗin haka ta saka kuka ta miƙe ta yi cikin ɗakin kaka. Tana kuma jin tausayin kanta. Ina zan ganki ummata, ta maganar tana kifa kanta akan gado tana kuka. Na cuci kaina, soyayya ta kai ni ta baro, gashi ina cikin tashin hankali. Kai kana can cikin farin cikin ka. Bata ji shigowa Umma Sahura ba sai jin maganar ta ta bayanta. Babu komai Nafisa, ni na ɗauki kaddara kamar yadda suka ce ni na kai ki har kika yi ciki, ni kuma zan ɗauke ki na kai ki gidana. Ki haifar min shege na goya, idan Allah ya sauke ki lafiya, ni zan ɗauki ɗawainiyar ki da ta abin da za ki haifa, saboda haka ki maza ki haɗa kayan ki mu bar musu gidansu, ni ba zan juri wulakanci ba. Cikin mintuna kaɗan suka haɗa kaya suka bar gidan. Wanda aka zage su tas, wanda aka kaka lokacin kuka take. Su kansu babbai suka kamar ba san Nafisa ba, har da cewa kilalin uwarta ta yi. Su kan zira su babu mai abin kunya.
Haka Umma Sahura ta saka ta a gaba suka yi gidanta. Nafisa tana kuka. Yau kwananta kusan 2 a gidan Umma wanda babu abin da take sai tsabar kuka. Sai da mijin Umma Sahura ya fara yi mata tofi sannan ta so mai iya magana ma. Cikin tsananin tashin hankali Walida ta fito daga gidan su kaka bayan ta gama jin abin da ya samu Fina daga bakin Harira wadda ta tsaida ta tun daga soro bayan Walidar ta zo da shirin biki. Da kuka Walida ta fito tana haɗa hanya ta ɗauki mashin ta nufi unguwar da su Umma Sahura suke. Cikin kankanin lokaci ta karasa gidan su Umma. Ta ba mai mashin ɗin kuɗin shi ta shiga cikin gidan a gigice. Da baba ta ci karo yana ƙoƙarin fitowa daga cikin gidan. Dan ja da baya ta tana tsuguna ta gaisar da shi sannan ta karasa shiga ciki. Sallama ɗauke a bakinta ta karaso ta samu Umma a tsaye tana bushe gyaɗa. Cike da lallabi ta risina ta gaisar da ita. Sannan ta dube ta ba tare da wani jinkiri ba ta ce, Umma, daga can gidan su kaka nake, na ji akan maganar bikin Nafisa, amma sai na ji wata magana ta daban mara daɗi. A nan ta zayyane wa Umma Sahura dukkanin abin da Harira matar ƙanin baban Nafisa ta faɗa mata. Sannan ta ci gaba tana mai share hawayenta. Umma, idan har wannan lamari da gaske ne to waye ya mata zaluncin nan? Dama wallahi ni na ga alamunta tun a makaranta ba ta cikin lafiya. Ta magana cike da sigar tambaya. Umma Sahura ba ta iya cewa kuma ba illa aje gyaɗar hannunta da ta yi sannan ta ja hannun Walida suka cikin ɗakin da Nafisa take. Zaune suka tadda ta ita ta rabka uban tagumi. Kallo guda za ka yi mata kasan tana cikin tashin hankali. Da nan sauri Walida ta saki hannun Umma Sahura ta karasa gabanta tana sakin kuka. Ganin haka ya sa Umma ta juya ta bar musu wurin. Ita ma Nafisa a wannan karan kukan take sosai mai cike da ma'anoni da dama. Cikin shekar kuka Walida ta soma magana. Fina, garin yaya wannan mummunar kaddara ta same mu? Waye ya miki haka? Waye ya zalunci murainiya Allah? Wallahi ko ma waye sai Allah. Ta saurin saka hannu tana rufe mata bakinta sannan ta dube ta da jajayen idanuwanta. Dama kuma ga sun ƙara yin wani iri. Walida, ni na ji a kaina wannan kaddara gwara da ke kira ta da mummuna. Domin ko mummuna ce a gare ni. Walida, soyayya ta ja min na kai kaina ga bala'in da yafi ƙarfi na. A yau zan gaya miki abin da ban gaya wani mahaluki ba. Sai dai ina son ki ɗaukar min alƙawarin da ba za ki taɓa shaida wani mahaluki wannan maganar ba. Ta faɗa tana tsare Walida da idanuwanta. Ne miki alƙawari ƙawata, ba zan taɓa tona wannan sirrin namu ba insha Allah. Ta magana cikin gamsuwa. Walida, na taɓa kuskure a cikin rayuwata. Nan ta bata labari kaf abin da ya faru a tsakaninta da mai girma ba tare da ta rage ko da ɗaya ba. Jan numfashi Walida ta sannan ta ɗan dubi Nafisa cikin tausayawa. Tabbas ƙawata kaddara ku ce haka daga ke har shi, amma ba mu san me Allah ya ɓoye cikin wannan lamarin ba. Kuma ne miki alƙawarin ba zan taɓa gaya kowa wannan maganar ba, amma tabbas sai dai dalilin da mai girma mas ya san da ciki a jikinki. Amma ko zai kashe ni ba zan taɓa nuna cewar na san inda kike ba. Waro idanuwa Nafisa ta yi ta dubi Walida. Walida, kada ki mun haka, ki tuna matsayinsa da girmansa, na san ba zai so wannan abun kunyar daga wajen shi ba. Na Allah kada ki furta wannan sirrin, wataƙila ma ya saka a kore mu daga wannan garin, ko kuma ya ce a zubar da cikin wanda nake jin gwara na rasa raina akan a raba ni da wannan cikin. Dafa ta Walida ce sannan ta ce san ba wannan tunanin daga wajena, amma me zai hana a zubar da shi din tunda kina gudun matsala ga kuma makarantar ki. Da dan baya ta taka dan sannan ta dubi Walida. Walida, na hakura da karatu na matuƙar wannan cikin na zai rayu. Na san ba lalle ne aure a duniya ba saboda wannan abun kunyar da ne, dan haka zan zauna na raini ɗana ko ƴata cikin maraicin cikin amincin Allah, saboda ba ni da wani sanyin idaniya idan ba wannan cikin ba yanzu. Sosai wannan furucin na ce ya saka Walida kuka, haka suka haɗe kan suna kuka abun ganin ban tausayi. Sai da Umma ta shigo hannunta ɗauke da kwanan dambun da Nafisa ta kafe akan shi take so, sannan suka ɗan tsagaita da kukan. Ajiye musu ci a ƙasa sannan ta dubi Walida. Walida, ni abin da ya fi daga min hankali na yanda ita kanta Nafisan ta kasa shaida wanda ya mata wannan aika-aika. Amma babu komai, akwai Allah. Umma Sahura ta yi magana tana share hawayenta. Walida ce ta dube ta sannan ta ce, tabbas Umma, ina ganin wani azzalumin ne mata wannan zaluncin a lokacin da ba ta hayyacinta. Kin ga kuwa ba za ta gane ko waye ba, amma kuma ko ma waye Allah ya sani. Walida ta yi magana cike da son bagarar da Umma wadda ta amsa mata cike da gamsuwa tare da barin ɗakin. Ganin Walida ya sa ta ɗan ci dambun kaɗan sannan Walida ta taimaka mata suka yi sallah.
Har Isha'i Walida tana gidan, sai wajen taran dare sannan ta musu sallama ta wuce gida. Cikin daren Nafisa idanuwan ta ya kankance, babu abin da take sai faman tunanin wannan lamari da ya kunno mata kai. Washe gari da safe sai ga su baffana sun duro gidan Umma. Irin tashin hankalin da su Nafisa suka gani sai wanda ya gani, saboda cin mutunci suka yi wa Umma. Tas akan lalle ta kori Nafisa ta tafi baraki, su ba za su haɗa zuri'a da wadda ta yi cikin shege ba. Sai da mutum Umma ya tsaya akan babu inda Nafisa za ta, tunda su ba su riƙe zumuncin Allah ba, sun ɗauki kaddara. To su sun ji sun aminta babu kuma inda Nafisa za ta tafi, za su riƙe ta. Haka su baffa suka juya baran-baran, abun babu kyan gani. Kaka da ta ji wannan magana sai da ta gudawa don tsabar kiɗima. Haka ta tara yayanta ta saka musu kuka akan kada wanda ya kuma zuwa gidan Umma akan Nafi, tunda su ba za su riƙe ta ba, to su ba su su ji da abin da suke ji. Abin da ya sa ma kaka bata tsaya kan Nafi ta dawo nan din ba, saboda ta san zaman nan din ba zai mata daɗi ba. Gwara gidan Umma Sahura tsiya. Gidan Umma Sahura kuwa Nafisa ce kuka kamar ranta zai fita. Sai da kyar suka samu ta shiru, sannan kuma baba mijin Umma ya ta bata baki yana kwantar mata da hankali. Ya kimanin sati 2 da faruwar komai, aka zalika sosai Nafisa ta murje ta kyau, amma ta ɗan yi rama saboda damuwar da take ciki. Yau tun wuri suka fita ita da Umma zuwa asibiti sakamakon malaria ɗin da Nafisa take fama da ita. Kuma ana ta faɗakarwa akan kada a bar masu ciki da malaria domin tana cutar da jaririn da ke cikin nasu. Amma babu Nafisa ta ki amincewa da su je wannan clinic ɗin, sai dai su je babban asibiti. Da suka je, bayan mata gwaje-gwaje sauransu, aka bata magani suka yi gida. Walida na yawan ziyartar ta har hutunsu ya kare sosai, kuma Walida ta kuka yayin da za ta koma makaranta. Gafina ba za ta koma ba saboda cikinta ya girma don ya fito sosai. Haka rayuwarta ta ci gaba da tafiya a gidan Umma, kwance tashi babu wahala. Yanzu cikin nata ya shiga wata na 7, kuma idan ka dube ta sai ta baka tausayi saboda yadda cikin ya wani irin girma, wanda ya sa ko fita ba ta inda ba zuwa awo ba, wanda a ta ba ta zuwa, amma baba ya ce dole ta dinga zuwa ko don lafiyarta. Al'amarin mai girma maskuwa sosai mayar da hankalin shi akan aikace-aikacen da ke gaban shi, wanda a yanzu haka ba shi da wani lokacin zaman kansa bare ya wani tunani akan wata Nafisa. Sam ya ma manta da ita, ko Hidaya iya hakkinta na aure ke haɗa su, saboda baya son shiga hurumin hakkinta. Amma da ba don hakan ba sai ta wuni ma bata gan shi ba saboda aikin da ke ƙoƙarin shigar masa dukkan lokutansa. Yau kimanin wajen wata ɗaya kenan da ya ba da aikin babbar makarantar 'yan mata ta Dawisu. Tun safe shirya motocinsa domin fita rangadin aikin da ya nuna, kamar ya ma manta da ba da shi. Yana sanya cikin wasu irin bakaken kaya masu kyau, ya fito a baturansa. Hidaya ce ta shigo ta ce, "My dear, ina da magana fa da kai." Agogon hannun shi ya duba tare da ɗaukan gilas ɗin shi. "Ki bar na da tukuna saboda kin ga ana jira na." Cikin gamsuwa Hidaya ta ce, "Ba damuwa, Allah ya damun da kai lafiya." Da yake gidan nasa akwai taron yan uwa saboda matar Imran ta haihu. Wannan dalilin yasa bai tsaya ba saboda ya san idan ya tsaya to za a bata mishi lokaci. Cikin zafin naman shi ya nufi wata farar mota kirar wannan zamanin wadda Oscar ya yi saurin buɗe mishi. Ya shiga, direba ya ja da sauran bodyguard ɗinsa. Wajen titin express ya soma zuwa tare da duba ayyukan da aka yi mishi. Sannan ya wuce makarantar da ya bayar a gina wadda za a ware ta domin koyon karatun aikin jinya. A daidai wannan saitin bishiyar mangwaron da ya daga kansa nan, dukkan tunanin da ya mance saboda uzurin gaban shi ya faɗo mishi. Dafe kan shi wanda yake jin yana barazanar sara mishi. A take ya umarci Oscar da ya saka direba ya juya kan motar zuwa makarantar bodin ta Dawisu. Cikin mintuna 40 ƙara sautin jiniyar motar ta cika cikin babban makarantar, wanda zuwa lokacin tuni cikin principal ya ɗauki ruwa. Dakatar da kowa ya tare da buɗe murfin motar da kansa ya nufi ofis ɗin shi, wanda saboda tsabar kiɗimar da ta jikinta har rawa yake yi. Hatta malaman makarantar dukkaninsu jikinsu rawa yake saboda zuwan wannan bazata da ya musu. Cikin mutuntaka da sanin kima, kamar yadda ake son kowane mutum ya kasance, yake amsa gaisuwar malaman makarantar. Sai da ya kammala da su sannan ya dubi principal ɗin wanda take gurfana gabansa. Duk ta jike da gumi. "Ina son ganin ɗalibaki Nafisa Kabir," ya faɗa a dake ba tare da ya bar wata ƙofar da za a gane mai kiransa ba. Sannan kuma ƙarya ka gane wani abu game da shi, sannan kuma ga mamakin yadda ya riƙe sunanta ta mau, Ko dan ya kasance mutum mai riƙe ba a cikin ran shi. Saboda gigicewar da ta kasa gane wace ce haka. Bayis da ke bakin ƙofa ta kirawo take tambaye shi Nafisa Kabir ko ya gane ta. Cikin ƙarfin gwiwa ya ce shugaban ɗalibai wacce wancan karan ya yi magana da ita akan shigowar gardi. Sai a lokacin PC ta gane, domin a da ta tsorata, wanda dalilin hakan ya sa ta kasa shaida wa yake nufi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.